Silar Habib, babi na 28. Hadiza na hango daga mazauninta tana mai ɗaga min 'yan yatsunta guda uku, bakinta kuma yana motsi, wanda ke nuna alamar akwai abin da take faɗa. Husi da ke gefe na ce ta amsa mata ta hanyar ya inkiya, "Da me ke faruwa? Da me ke faruwa?" Sai gani na yi ta sake ɗaga yatsanta ɗaya da ke hannun hagu. A lokaci guda duk hankalin mutanen da ke zauren ya yo kansu. Ganin har lokacin ba mu fahimce ta ba, sai wani bawan Allah daga cikin rukunin manyan maza da ke wajen ya ce, "Ina kyautata zaton tana so ta tunasar da kai cewa ka manta cikon na huɗun daga cikin rukunan da ke tabbatar da aure mai inganci." Duk al'ummar da ke zauren suka gama baki da cewa ƙwarai kuwa haka ne. Ga murmushin jin daɗin suna biye da ni na yi, yayin da a zahiri ina sane na yi ƙoƙarin tsallake shi don na gwada su. Don haka sai na ɗora da cewa, "A min afuwa, sam na sha'afa. Cikon na huɗun yana komawa ne ga samuwar arziki da wadata tsakanin ma'aurata, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ke azurta su da shi. Yana daga cikin sharaɗin zuba jarin maƙagina a cikin tarayyar ma'aurata ya kasance ɗayansu bai ha'inci ɗaya ba, ba ta kuma ta kowace fuska. Yayin kuwa da suka yi sakacin ha'intar junansu, a wannan lokaci ne Allah zai janye jarinsa ya bar su da uwar kuɗinsu. Ba kuma komai ba ne uwar kuɗin nasu face matsananciyar wahala ta faɗi tashi, duk don su rufa wa juna asiri. Wanda a ƙarshe kuma su gama ba su rufa wa junansu asirin ba, da za su kasance ko da yaushe cikin rigimar kasa ɗaukar nauyin juna ko kuma buƙatun juna. Abu ne sananne ga duk mai ilimi cewa saɓawa maƙagina tun a farkon neman aure har ya zuwa tarewa shi ne Ummul aba'isin ɗin afkuwar kowane irin rashin zaman lafiya. Shi ya sa mafi yawan aurarrakin da ake ba sa ƙarko. Nan da nan sai ka ga rigingimu suna ta faruwa, wanda ƙarshensu dole rabuwa ce. Babu yadda za a yi a ce ana addu'ar neman zaman lafiya ga ma'aurata, a halin kowa na sane da irin saɓa umarnin Allah da aka rinƙa yi a yayin bikin. Shi kuwa saɓawa Allah lokacin bikin yana bayuwa ne tun daga irin suturar da ma'aurata suka yi amfani da ita, musamman ma amarya wacce ita shari'a ta fi alkintawa a matsayin 'ya mace. Na rantse da wanda raina yake a hannunsa, wanda shi ne Allahu, babu wani uzuri ga amarya wajen bayyanar da tsiraicinta, wai don kawai ana son ta bambanta da sauran ƙawayenta. Ni sai nake ganin tsantsar wautar amare, wanda a zahiriyan ke nuna tsantsar rashin wayewa ta Islama, wanda kuma tsantsar kidahumanci ke jagoranta, ta yanda za ka samu ango cikin shigar babbar riga ko dogon riga da hula da ƙwaryar kansa, amma ita sanye da alawayyan da bai gama rufe dukkan sassan jikinta ba. Da yawa daga cikin amare ba sa amfani da wadataccen lulluɓi, duk don kar su ɓoye kwalliyarsu. Wasunsu ma an labarta mun ko sallah ba sa yi har sai sun cire kwalliyar da aka musu. Kuma abin haushi da takaici, duk iyaye suna sane da waɗannan shaƙiyancin, musamman ma iyaye mata.
Wata uwa ma ya ita ke mata huɗubar kar ta yi asarar kuɗin kwalliyarta da aka kashe mata. Kuma a hakan idanunta za ta sanya suturar da ta bayyana tsantsar surar jikinta, har ma ta ƙara da ƙin yi matuƙar kyau. Wannan abin takaici da yawan gaske yake, kuma na rantse da Allah, Allah ba zai ƙyale ba. Su kansu angwaye suna taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da irin waɗannan baɗalar, ta yadda za ka ga ango ya kalli amaryarsa da suturar da bata marbarta ta da tsirara ba, amma sai ya ta washe baki cikin mutane. Shi daƙiƙancinsa matarsa ta fita, ma'ana ta yi kyau, ko don bai damu da irin kallon da take sha a idanun bunsurayen da ke a matsayin na abokanansa ba. Shi dai burinsa ya cika tunda ta fitar da shi kunya ta hanyar tsantsara kyakkyawar kwalliya. To bari ka ji kai ango, ko kuma duk wani mai burin zama ango a nan gaba. Masoyina sallallahu alaihi wasallam ne ya ce, rubuce yake a saman ƙofar shiga aljanna, mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Kaga kenan tun ranar bikinka da matarka Allah ya sharɗanta maka tarbiyyantar da ita, ka nisanta kanka da aljanna ta hanyar nuna tsantsar rashin kishinka ga matarka. Don haka nake jan hankalin duk wanda ya san yana da ta cewa a sha'anin biki, da ya yi ƙoƙarin ganin cewa ba a tsokani Allah ba, don wallahi ba zai ƙyale ba. Don Allah iyaye, ina mai tunasar da ku faɗin masoyina sallallahu alaihi wasallam da yake cewa iyalanmu ababen kiwonmu ne, don haka mu kuɓutar da su daga azabar wuta. Yana daga cikin ibtila'in da yake afkawa ma'aurata sanadiyyar ha'intar junansu, kasa ɗaukar ɗawainiyar 'ya'yansu saboda talauci da su ne suke janyo wa kansu ta hanyar ha'intar juna. Ba sharaɗi ba ne sai duk ma'auratan da ba sa ha'intar juna sun yi arziki ba, amma dai akwai sharaɗin Allah ba zai tozarta su ba. Mu lura da kyau, matsalar yawaitar almajirai da muke da ita yana daga cikin sakayyar Allah a kan yadda al'ummarsa suke tozarta da aure. Da yawan iyayen yara za ka same su da rashin fita haƙƙin iyalansu, wasunsu ma auri saki suke, yayin da wasunsu ke da tarin mata ga alhalin sun san ba su da wadatar riƙonsu. Wannan dalili ma wasu ba su da lokacin da zai ba ni damar furta su ba. Ba ni da lokacin da zai bani damar furta su ba. Su ne manyan dalilan yawaitar almajirai, ba wai talauci ba, ko da yaushe ake masa sharri ba. Wannan kenan. A gurguje, ina mai yi wa iyayen nasiha da su yi wa Allah su guji ruguza zaman lafiyar 'ya'yansu ta hanyar sanya musu idanu a zamantakewar aurensu. Akwai buƙatar na nushe ku cewa yayin da kuke dangin miji a wani gidan, wani gidan dangin mace sunanku. Don haka yana da kyau ku fahimci yadda kuka baiwa 'yar wasu kulawa, haka kuma za a baiwa 'yar taku. Haka dangin miji, yanda kuka kula da naku haƙƙin shi ne zai bayar da yadda za a fita naku haƙƙin. A ƙarshe ina mai addu'ar Allah ya sanya albarka da alkhairi a cikin wannan rayuwar da ma'aurata za su fara. Allah ya albarkaci rayuwarsu da zuri'arsu a nan gaba. Duk dan alfarma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Kamar wancan lokaci da mai kyau na na raye, ina miƙa bututun magana na yi hanyar waje, yayin da Husi ta tarfa min baya da ita da Khadiza. Sai ku dakace ni Asrar Habib kashi na 29, inda za ku ji ya za ta kasance. Muna godiya sosai.